Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda "Na gode Ummu, Allah ya miki albarka." Amin, ta ce tana murmushi tare da shafo fuskarsa da hannunta, hannun ya riƙe ya ce, "Ummu, kin san wani abu kuwa mai ban mamaki?" Kanta ta girgiza masa alamar a'a. Na bar Najib a Abuja cikin halin hauka da tsananin ciwo, amma sai kuma ya tsaya kallon ta. "Ehem, amma me?" Ta katse masa tunani. "Yanzun a kan hanyata ta dawowa gida sai na gan shi a gefena a kan mashin. Amma kafin in buɗe mota in masa magana har ya finciki mashin ɗinsa ya tafi, bai ko kalli inda motata take ba. Ummu, ina ta tunani, ya za a yi Najib ya kasance a Gombe?" Tausayi ma mijin nata ya bata, a tunaninta soyayyar abokinsa ce ta zautar da shi. Idan ba haka ba ta yaya za a yi haka ta faru? Ko dai wani ke son illata rayuwar abokan duka? Cikin lallashi ta ce, "Ok, na fahimce ka, amma ka je ka yi wanka yanzu. Idan ka ci abinci sai mu yi maganar, ka ji?" Shiru ya yi don ya lura ba ta bai wa maganarsa muhimmanci ba. Ganin haka ita ma sai ta kamo hannayensa duka. Suka tashi tsaye ta ja shi bathroom, a bathroom ɗin ma bai bar kwanyarshi ta huta ba. Ya addabi kanshi a kan wannan matashi mai kama da Najib. Dole yana fitowa ko tsane jikinsa bai yi ba ya kira lambar Ya Bello. Bayan sun gaisa cikin girmamawa ya ce, "Ya Bello, ya mai jikin dai?" Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Kamar yadda ka bar shi jiya, sai godiyar Allah." Shiru ya na minti ɗaya sannan ya sake cewa, "Na ce Ya Bello, akwai wani mai kama da Najib a familin ku?" "Gaskiya AA, sai dai yanayi amma ba kama ba. Akwai wani abu ne?" "A'a, a'a, shi kenan, za mu yi waya gobe, Allah ya ba shi lafiya." "Amin," Ya Bello ya ce cikin mutuwar jiki da tsoro, don a yanzun haka tunanin rikitaccen bayanin da likitansa ya fara musu a kan jinyarsa ce ya addabe shi. Duk da bai fito da komai ƙarara ba, amma yanayin ya nuna Najib ba shi kaɗai ba ne. Tashi tsaye ya yi yana zagaye guri. Ya so ya kira Jabir ɗin ya takura masa bayan kashe wayarsa da ya yi, sai kuma ya ga ba buƙatar hakan, tunda shi ya ce zai kira shi. Hakan ya sa ya haƙura ya ci gaba da yi wa ɗan uwanshi addu'a a ransa. Tana kan abin sallah tana zabga addu'o'i ta ji ana kiran wayarta, ba ta katse ba sai da ta kammala da addu'o'inta. Sannan ta tashi ta je ga wayar. Baƙuwar namba ta gani, amma hakan bai hana ta ɗaga kiran ba, duk da a sanyaye ya yi maganar, ba da irin muryarsa ba. A karon farko ta gane shi ne, domin kuwa shi ɗin ne a cikin barcinta da zahirinta. Ba ta da sauran sukuni a rayuwarta tun daga ranar da ta nemi dukkan layukansa ta rasa. Ta yi kuka, ta yi damuwa da shiga ƙuncin rashin sanin makomarta da rayuwarta a cikin wannan badaƙalar gabar. Maimakon ta amsa sallamarsa sai kawai ta fashe masa da kuka mai cin rai. Shiru ya yi yana sauraron ta. Zuciyarsa tana bugawa da soyayyarta da tausayinta, ba zai iya jurewa ba. Shi ya sa ya katse ta da faɗin, "Enough Safna, I'm very sorry." "Abbas," ta ce cikin muryar kuka. Ya amsa da, "Safna, ki daina kuka, ya isa haka. Abbas naki ne, ina kan bakata, ke ce uwar ‘ya'yana. Har abada ni da ke ba mai rabawa. Zan kira ki idan kin samu natsuwa. I love you, Safna." Ya ƙarasa maganar cikin shauƙin ƙauna sannan ya kashe wayar don ya gaji da jin kukanta. Kwanciya ta yi a kan gadonta tana kuka biyu, kukan da tana kuka biyu. Saboda yau ta samu tabbas ɗinta da ta rasa daga gurin makullin zuciyarta. Ta ɗau lokaci tana kukan sai da ta ji kamar muryarsa a kunnenta yana hana ta kukan sannan ta daina. Ta tashi da sauri tana raba idanu a ɗakin, a fili ta ce, "Ina son ka Abbas. Rayuwata da dukkan farin cikina kai ne." Da haka ta je ta wanko fuskarta a toilet ta fito ta ɗauki wayarta har ta yi shirin kiransa sai ta fasa. Ta kwanta tare da rungume wayar tana mai ba wa zuciyarta haƙuri don ba ta son ta masa gaggawa. A bakin gate aka shaida musu masu gidan ba sa ƙasar, sun ma bar ƙasar ne gaba ɗaya, ba su ji daɗin abun ba. Amma haka suka juya duk da doguwar tafiyar da suka sha daga Gombe zuwa Lagos. Tafiyar kwana a hanya.
Iyayen Asma kenan da suka zo taya juna murnar bayyanar Munirat. Su kuma masu gadi ba su sanar da su cewa akwai mazan ba, duk da su ɗin ba tabbas ɗin suna ƙasar gaba ɗayansu saboda harkokinsu na yau da kullum. A tasha suka kwana a gurin kwanan baƙi, yayin da suka sake yanko hanya da asubar fari daga Lagos zuwa Gombe, suna ta tattaunawa cike da jimamin barinsu ƙasar ba tare da suna da ko lambarsu ba. Suna ta tunanin dalilin barin ƙasar da suka yi gaba ɗaya, daga ƙarshe dai sun bar hakan a kan gujewa wani farmakin da zai taɓa 'yarsu. Yau kam alhamdulillah an wayi gari jikin Najib da sauƙi. Ba buge-buge balle ihu da gurnani, kwance kawai yake tamkar gawa. Sai dai kana lura za ka gane cewa yana numfashi, abin da dai zai ɗaure wa mai kallonsa shi ne fuskarsa yau ta yi haske ta yi sanyi. Ba irin yanayin fuskar Jib mai izza da miskilanci ba. Wannan akwai sassauci a yanayin fuskar, kuma ba ta yi kama da ta zuwan Naj ba. Dr. Maryam da mijinta suna zuwa kansa suka fahimci yau akwai wani sabon aiki, domin su sun gano me yake shirin faruwa. Musamman Maryam da ta karanci wannan abun sosai a Indiya da ta yi karatu. Abin mamaki, tsayuwarsa a kansa ba daɗewa gangar jikinsa ta tashi ta zauna ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tare da buɗe idanunsa da suka ƙara haske, da gaggawa ya ce, "You are welcome, doctors." Ya haɗa hannayensa yana tafa musu. Haɗa idanu suka yi, Maryam za ta yi magana Prince ya dakatar da ita. Sannan ya kalli baƙuwar fuskar da ta bayyana, cikin taushin furuci ya ce, "Kai ma haka. Barkanka da bayyana a wannan gangar jikin." Kansa ya jinjina tare da sunkuyar da kan, can ya ɗago ya kalle su ya ce, "Kuna ta ba wa kanku wahala ne likitoci. Ni da Naj ba za mu bar shi ba saboda we are friends since. Kuma ni da Naj we are protectors for him. Za mu ci gaba da aikinmu ba makawa." "Wane ne kai?" Cewar Maryam. Sai da ya nuna kansa da yatsa sannan ya ce, "Ni Protector Jib." Idan suka ce masa Jib, nakan motsa cikin nishaɗi. I'm happy with the name. Really? Da sauri aka turo ƙofar turus, Dr. Mansur yana kallon su cike da mamaki. Yayin da ya fi mai da hankalinsa kan Najib, "Ya aka yi na ganka haka, dakta?" Cikin wani irin yanayi Dr. Mansur ya saci kallon Najib, sannan ya maida idanunsa kan Dr. Nek ya ce, "Akwai matsala, minti 2." Suka ji dariya daga Najib, gaba ɗaya suka maida kallonsu kansa. Muryar Protector Jib cikin sanyinsa ya ce, "Protector Naj ne. Kar ku wahalar da kanku, we just started. Kar ku ga laifinmu, ku binciki iyayensa." A ruɗe Dr. Mansur ya ce, Kana nufin Naj ne ya kai hari wa Alhaji Munzali?" "Yes." Ba ya faɗar magana bai cika ba. "To a kan me kuke son yin hakan? Kun san hatsarin da za ku jefa rayuwar Najib kuwa? Yanzun haka na'urar CCTV na gidan Alhaji Munzali ta ɗauki hoton Najib ɓaro-ɓaro yayin da ya ɗaura wa Alhaji Munzali bindiga yana masa gargaɗi. Shi za ku tambaya. Ya san dalilin da Naj ya bi shi gidansa. Dole sai kowa ya karɓi hukunci." Saroro Dr. Mansur yana kallon Jib, Dr. Nek ya ce, "A ina aka samu wannan labarin, dakta?" Taku biyu ya ƙaro gaba ya ce, "Mahaifansa yanzun suka same ni a rikice. Cikin tashin hankali suka sanar da ni halin da ake ciki, an kira su a waya an sanar da su abin da ke faruwa." Hannu Dr. Nek ya ɗaura a kansa ya yi nazari, sannan ya maida kallonsa kan Jib da yake murmushi. Ya matsa jikin gadon ya zauna ya ce, "Jib, kun yi kuskure. Kun ce ku protectors ne ga Najib. Kun san bayyanar fuskarsa cikin harkar ta'addanci tamkar tarwatsa rayuwarsa ne? Why? Fansa muke ɗauka. Ya san laifin shi. Ba za mu ɗaga ƙafa ba. Babu wata hukumar da za ta iya da mu. Ka gane? Fansar me? Ku tambayi mahaifinsa. Ba ni da lokacin yin bayani. Ga Naj zai yi magana da ku. Kafin Dr. Nek ya ce wani abu har fuskar Jib ta sauya zuwa ga wani kala, ba sai an faɗa ba fuskar Naj ce. Wata iriyar ajiyar zuciya tashi ya yi yana wannan juya kan iskancin. Ya rataye hannayen shi a baya yana zagaye su, sannan ya fara magana da ihu ya ce, "Bai ji gargaɗina ba, yau zai mutu. Wanda ya isa ya tare, Wannan shi ne sakamakon cutar shi gare mu. Ka dakata Naj, kar ka kuskura ka yi abin da ka ce. Ba ka da hankali ne? Ka san hatsarin kashe mutum irin Alhaji Munzali? Duk abin da ya muku bai kai ku kashe shi ba. Dr. Aliyu ya ce tare da shaƙo wuyan Dr. Mansur. Ya danna shi da bango tare da ba shi da ƙasa, har numfashinsa sai da ya fara fita a jirkice, sannan ya juyo ga Dr. Nick. Ya ce, ka ga abin da zai iya faruwa a idanunka? Ka sake motsawa ka gani, Nick. Dr. Maryam ce ta matsa kusa za ta fara magana, Nick ya janyo ta baya ya shiga tsakaninsu, ya kalli Naj ya ce, sake shi. Ba zan sake shi ba. Ya daka wa Nick tsawa. Wani dogon abu Nick ya ciro a aljihun shi na ƙarfe ya ɗan fara warware saman abin da yake bakinsa da wani irin abu kamar noti. Cis cis haka abin yake ƙara kamar a hankali. Yake ƙara a hankali, nan da nan Naj ya birkice ya saki Dr. Mansur ya faɗi ƙasa tim. A sume nurses suka shigo suka ɗauki Dr. Mansur yayin da wasu suka ɗaura gangar jikin Najib a kan gado. Ya yi laƙwas alamar babu wata halitta cikin Naj Najib a jikin shi. Baccinsa kawai yake yi tamkar gawa. Fitowar Dr. Nick kenan da Maryam, da sauri suka wuce ofis ɗinsa hankalinsu a tashe. Yanzun ya za mu yi, dakta? Dole fa a dakatar da Naj, domin kuwa matuƙar ya aikata abin da ya ce, rayuwar Najib ta gama. Cewar Dr. Maryam. Dole mu nemo masa mafita. Yanzun zan fara neman mahaifansa idan suna son kariya ga rayuwar ɗansu. Dole sai an shigo da jami'an tsaro da kafafen watsa labarai yanzu-yanzun. Saboda me, dakta? Hakan ne kawai zai ba wa fuskar Najib kariya. Jami'an tsaro za su tabbatar da Najib ɗin asali yana asibiti. Sannan 'yan jaridu za su ɗau hotunan komai wanda zai zama hujja. Kuma kin ga ba lallai Naj ya cimma Alhaji Munzali ba. Zai samu kariyar jami'an tsaro. Haka ne, na gane. Kai gaggawar yin hakan, dakta. Hannunta ya kamo ya zaunar da ita a kujerarsa, ya sumbaci kumatunta ya ce, kin gaji. Sannan ya juya cikin sauri ya fice tana bin bayan shi da murmushi. Yuwu su Mr. Dawud suka yo gurin Dr. Nick suna tambayar halin da ake ciki hankali a tashe. Don tsabar ramar da ta bayyana kanta a jikin Mr. Dawud har manyan idanu da dogon hanci ya ƙara. Saboda fargabar da take addabarsa. Ofis ɗin Dr. Mansur ya shigar da Alhaji Mahmud. Ya Hamisu da wasu biyu cikin ƙannensa sai Bello. Mamma kuwa haƙuri ya ba ta. Yayin da ta wuce gurin 'yan uwanta da suka sake zuwa duba jikin Najib. Tana share hawaye da bakin mayafinta. Abin da yake faruwa da abin da yake buƙata daga gare su ya sanar da su, tare da cewa ya zama dole a yi komai da gaggawa domin ku ba wa rayuwa da mutuncin ɗanku kariya. Na muku alƙawari insha Allahu zan nemo alters ɗin su bayyana kansu a gaban 'yan jarida, hakan shi ne mafi sauƙi. Sannan ina so ku faɗa min wani abu, me kuka sani a cikin rayuwarsa da yake yawan saka shi ƙunci, baƙin ciki da kuma kaɗaita kansa daga mutane, domin kuwa wannan dalili shi ya janyo duk abin da yake faruwa. Ina sauraron ka kai mahaifin shi, ka fi kowa kusanci da shi. Jiri ne ya fara kama Mr. Dawud duk da a zaune yake, yanzun kam gaba ɗaya lissafin shi ya wargaje. Ba zai iya magana ba ma sam. Sai jujjuya kai yake yi cikin tashin hankali yayin da ya fara jin shu a kunnensa. Ganin yanayinsa ya sa Alhaji Mahmud ya amsa wa Dr. Nick da cewa a kan soyayya ne. What? Dr. Nick ya ce tare da zare glass ɗinsa, eh, amma ba zan iya ba da labarin komai ba. Bari a kira mahaifiyarsa, Bello kirawo ta. Ya ƙarashe maganar da kallon Bello, da sauri Bello ya fita domin kiran Mamma. Dr. Nick ya ƙura wa Mr. Dawud idanu, waya ya ɗaga ya kira nurses, maza suka zo da kujerar ɗaukar marar lafiya, ya ce su je a ba shi gado. Dr. Garba ya je ya ja kansa da to suka amsa masa suka wuce da shi. Cikin rauni Mamma ta faɗa wa Dr. Nick rayuwar ɗanta iyakar abin da ta sani, domin ita ma ba ta tare da shi, sun yi rayuwarsu ne a mabambanta ƙasa. Idan yana Najeriya ita sai ya kasance tana Washington, idan ita ce a Najeriya shi kuma sai ya kasance a can inda yake karatu, sai jifa-jifa suke haɗuwa tunda ya samu wannan raunin na raba shi da Munira, don haka ba ta san me yake tafiya a rayuwar shi ba. Kun yi kuskure, Hajiya. Duk da dai yanzu ba lokacin tattaunawa wannan kuskuren ba ne, amma ina so in tabbatar muku Sai yarinyar nan ta dawo rayuwarsa kafin a yi nasarar jinyar da za a masa. Akwai wani taimako da zan sake muku, zan nemo Dr. Mas'ud, Balarabe ne abokina kuma. Insha Allahu ba sai an fita waje ba, ni, Maryam da kuma Dr. Mas'ud za mu raba shi da altars ɗin da suke jininsa. Yanzun dai a kira jami'an tsaro da 'yan jaridu. Sannan a yi gaggawar kiran Alhaji Munzali ya zauna a inda yake da tsaro, kar ya zauna shi kaɗai. Kai Mamma ta sunkuyar ƙasa tana shashsheƙar kuka. Alhaji Mahmud ya ce, to mun gode dakta, za a yi duk abin da ka ce. Ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a, ku gaggauta. Tashi ya fice yayin da Bello ya kamo Mamma yana rarrashinta suka fice su ma. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.